Na haɗu da wani bawan Allah a Makka, sai na gan shi baƙin mutum, kamar ɗan Najeriya, kamar ɗan Ghana. To amma abin da ya ɗaure min kai, na farko ya girme min a shekaru. Ya kamata in same shi da hankali da abin nan, kuma ne mamaki, na gan shi da passport ɗinsa, alamar bako ne, ba a garin yake ba. Kuma abin da ya dinda bani mamaki da shi, sai na gan shi da gajeren wando a Makka, a wajen gida mu. Sai ne ya ganni kuma sai muka gaisa, sai ya mun magana da Hausa, sai ya faɗi sunan garinmu, garin nan mai daraja. Kwanan nan zan ma biza ka je Makarfi ka share ki insha Allah, dare da ke ta kusa sauka. Sai ya tambaye ni, sai ya ce min ina nake zama, na gaya masa. Ya labari, muka tattauna da shi. Sai ya ce bari in baka labari na. Ya haɗu da wannan wa'azin game da iyaye, wallahi akwai ban tausayi. Ya ce faɗa suka yi da wani a Legas, a anguwar da ya tashi. Sai abokin shi ya ce da shi, kai dan kayan wani abu ma ne mamaki, kai da aka haife ka ma baka da uba. Shi ma ji yayi an gaya ma mahaifiyar. Ya ce so biyu ana gaya min wannan malam, tun daga nan nake kuka, in na kwanta nake rasa abin. Sai ce sai na so matsa na mahaifiyata. Da na matsa mata, sai ta ɗauko ni muka taho daga Lagos muka zo Kano. Sai ɗan uwanta ya gaya min, ya bani haƙuri, ya ce ba abin ɓoye-ɓoye, saboda dole ne wata ran sai na sani ba ka da uba. Amma muna baka shawara, tunda mahaifiyarka ta yi maka tarbiya, ta ɗora ka hanyar kasuwanci, ka riƙe mahaifiyarka don ka haɗu da Allah lafiya. Ya ce sai na ji zaman Najeriya ba zai yiwu ba. Na baro Lagos, na dawo Kano inda dangin uwata take, tsakiya Hausawa. Duk duniya ba inda ake da Hausawa irin Kano. Duk duniya ba tsammanin akwai gari ɗaya da ya kai Kano yawan Hausawa ba, wanda dama jira yake ƙyas kai arziki ya kama sunanka ya riƙe shi a matsayin makami. Ya ce wallahi sai na ci gaba da kasuwanci, sai na tafi abokina masu siyo motoci America, sai na koma. Ya ce yanzu a jihar Texas ina da gidana, ina da masana'anta ta ta aiki, ina da takarda ta ta 'yan ƙasa. Ya ce mahaifiyar tawa ma saboda wa'azinku da nake ji, na ɗauko ta na aje ta a can, zan kyautata mata har mu rabu lafiya. Ya ce ina mamaki kaga wani wai yana da uba amma yana wulaƙanta ubansa. Ya ce shi bai taɓa sanin wani abu mai daɗi a duniya illa kawai ga a ce maka wannan ga ƙanin babanka ba, ga wan babanka, ga makocin babanka, ga abokin babanka, shi duk ba shi da su. Amma kai kana da uba ka rena shi, baka gode ma Allah da wannan ni'imar da ya maka ba. Allah ya ce ku kyautata ma iyayenku, wa bizil qurba, da ƴan uwanku da jini, wal yatama, da marayu, wal masakin, da miskinai, wal jari zil qurba wal jari junubi, da makocinka na kusa da makocinka na nesa, wasabi bil jambi, da abokinka na tafiya. Duk wanda mota ta hada ku ko jirgin sama ko wurin zama, Allah ya ce ka nuna mai kai mutumin arziki ne, ka taimake shi. Wa bin sabili, da masu taimako, neman taimako, ku taimake mu don Allah, masu bara ku taimake su. Wa ma malakat aymanukum, da ababen da hannayenku suka mallaka. In kana da direba, in baka, tunda babu bayi, kada ka rinka raba kuɗaɗe. Ga ɗan sanda na gadin ka amma baka mai alheri, wallahi baka da tsaro. Ka ɗauko mai gadi a gidanka amma kana wa mutane kyauta ban da shi. Allah ce inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Lalle ne Allah baya son mutum mai takama saboda ne mai arziki, mai alfari. Ka je na cewa mu ba Kaduna duk wanda bai bi mu ba sai mai maganin shi, kuma ƙarya yake yi. Idan a ofis yake, ka gaya mai daga kanshi zai ga hotunan mutane da yawa, wasu sun mutu, wasu na gida ba sa yawo. In shugaban ƙasa ne a Abuja ko minista, ka gaya mai daga kanshi a ofis ɗin da yake zaune, wannan kujerar da kujerar aski duk lokacin su ɗaya, lokaci na yi zai sauka. Allah ya ce kaga waɗanda bana so su ne allazina yabkhaluna, marowata, wa ya'muruna nasa bil bukhli, masu umartar mutane da rowa, wa yaktumuna ma atahumullahu min fadlihi, masu koyi abin da Allah ya ba su na falala. Allah ce ne tattalin azaba wuta ga mutane waɗanda su. Na haɗu da wani bawan Allah a Makka, sai na gan shi baƙin mutum, kamar ɗan Najeriya, kamar ɗan Ghana. To amma abin da ya ɗaure min kai, na farko ya girme min a shekaru. Ya kamata in same shi da hankali da abin nan, kuma ne mamaki, na gan shi da passport ɗinsa, alamar bako ne, ba a garin yake ba. Kuma abin da ya dinda bani mamaki da shi, sai na gan shi da gajeren wando a Makka, a wajen gida mu. Sai ne ya ganni kuma sai muka gaisa, sai ya mun magana da Hausa, sai ya faɗi sunan garinmu, garin nan mai daraja. Kwanan nan zan ma biza ka je Makarfi ka share ki insha Allah, Dare da ke ta kusa sauka. Sai ya tambaye ni, sai ya ce min ina nake zama, na gaya masa. Ya labari, muka tattauna da shi. Sai ya ce bari in baka labari na. Ya haɗu da wannan wa'azin game da iyaye. Wallahi akwai ban tausayi. Ya ce faɗa suka yi da wani a Lagos, a anguwar da ya tashi. Sai abokin shi ya ce da shi, kai dan kai min wani abu ma ne mamaki, kai da aka haife ka ma baka da uba. Shi ma ji yayi an gaya ma mahaifiyar. Ya ce so biyu ana gaya min wannan malam, tun daga nan nake kuka, in na kwanta nake rasa abin da sai ce sai na so matsa na mahaifiyata. Da na matsa mata sai ta ɗauko ni muka taho daga Lagos muka zo Kano. Sai ɗan uwanta ya gaya mun, ya bani haƙuri, ya ce ba abin ɓoye-ɓoye saboda dole ne wata ran sai na sani ba ka da uba. Amma muna baka shawara, tunda mahaifiyarka ta yi maka tarbiyya, ta ɗora ka hanyar kasuwanci, ka riƙe mahaifiyarka don ka haɗu da Allah lafiya. Ya ce sai na ji zaman Najeriya ba zai yiwu ba. Na baro Lagos, na dawo Kano inda dangin uwata take, tsakiya Hausawa, duk duniya ba inda ake da Hausawa irin Kano. Duk duniya ba tsammanin akwai gari ɗaya da ya kai Kano yawan Hausawa ba. Wanda dama jira yake ƙyas kai arziki ya kama sunanka ya riƙe shi a matsayin makami. Ya ce wallahi sai na ci gaba da kasuwanci, sai na tafi abokina masu siyo motoci America, sai na koma. Ya ce yanzu a jihar Texas ina da gidana, ina da masana'anta ta ta aiki, ina da takarda ta ta 'yan ƙasa. Ya ce mahaifiyar tawa ma saboda wa'azinku da nake ji na ɗauko ta na aje ta a can, zan kyautata mata har mu rabu lafiya. Ya ce ina mamaki kaga wani wai yana da uba amma yana wulaƙanta ubansa. Ya ce shi bai taɓa sanin wani abu mai daɗi a duniya illa kawai ga a ce maka wannan ga ƙanin babanka ba, ga wan babanka, ga makocin babanka, ga abokin babanka, shi duk ba shi da su. Amma kai kana da uba ka rena shi, baka gode ma Allah da wannan ni'imar da ya maka ba. Allah ya ce ku kyautata ma iyayenku, wa bizil qurba, da ƴan uwanku da jini, wal yatama, da marayu, wal masakin, da miskinai, wa jari zil qurba wa jari junubi, da makocinka na kusa da makocinka na nesa, wasabi bil jambi, da abokinka na tafiya. Duk wanda mota ta hada ku ko jirgin sama ko wurin zama, Allah ya ce ka nuna mai kai mutumin arziki ne, ka taimake shi. Wa bin sabili, da masu taimako, neman taimako, ku taimake mu don Allah, masu bara ku taimake su. Wa ma malakat aymanukum, da ababen da hannayenku suka mallaka. In kana da direba, in baka, tunda babu bayi, kada ka rinka raba kuɗaɗe. Ga ɗan sanda na gadin ka amma baka mai alheri, wallahi baka da tsaro. Ka ɗauko mai gadi a gidanka amma kana wa mutane kyauta ban da shi. Allah ce inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Lalle ne Allah baya son mutum mai takama saboda ne mai arziki, mai alfahari. Ka je na ce Abubakar Kaduna duk wanda bai bi mu ba sai mai maganin shi, kuma ƙarya yake yi. Idan a ofis yake, ka gaya mai daga kanshi zai ga hotunan mutane da yawa, wasu sun mutu, wasu na gida ba sa yawo. In shugaban ƙasa ne a Abuja ko minista, ka gaya mai daga kanshi a ofis ɗin da yake zaune, wannan kujerar da kujerar aski duk lokacin su ɗaya, lokaci na yi zai sauka. Allah ya ce kaga waɗanda bana so su ne allazina yabkhaluna, marowata, wa ya'muruna nasa bil bukhli, masu umartar mutane da rowa, wa yaktumuna ma atahumullahu min fadlihi, masu ɓoye abin da Allah ya ba su na falala. Allah ce ne tattalin azaba wuta ga mutane waɗanda.